Kan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Insha Allah ta'ala a yanzu za mu tattauna game da lalacewar tarbiyyar samari da 'yan matan arewacin Najeriya, musamman na al'ummar musulmai. Daga ina ne wannan matsala ta samo asali? Budurwa za ta iya sa maka kayan da za ta ɗame jikinta. Budurwa za ta iya sa maka kaya sigidir babu wani mayafi a jikinta. Budurwa tana iya sa maka kayan da za ta tsaga gaban rigarta ta yadda za a riƙa hango nonuwanta. Budurwa za ta iya rawar iskanci ta girgiza inda ta ga dama, ta saki bidiyon a duniya, duniya ta riƙa kallo. Haka shi ma saurayi zai iya yin abubuwa makamantan wannan daidai da wato al'adar ɗa namiji. To waɗannan abubuwa daga ina suka samo asali? Mun riga mun san cewa fina-finan Hausa suna da kaso mai tsoka, in ma ba mu ce su ne silar lalacewar tarbiyya gaba ɗaya ba. To amma ma iya cewa suna da kaso mai tsoka na gurɓata tarbiyyar al'ummar Hausa Fulani. Kafin mu ce komai, bari mu saurari wani jawabi na Sheikh Awal Mai Shago a wani kilif ɗinsa da yake yawo, wanda ban san tsoho ne ba ko sabo ne, amma dai malam ya yi bayani akan yadda ya ci karo da wasu yara 'yan mata 'yan shekaru 13 suka zo inda yake a lokacin yana cikin halin tafiya, kowace da waya a hannunta, duk fina-finai ne a ciki. Ya musu tambaya sun san Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, ba su san shi ba. Sun san Sheikh Dahiru Uthman Bauchi, ba su san shi ba. Amma kuma yayin da ya tambaye su game da wani mawaki mai suna Rarara, sai ya suka ba da amsa da cewa sun san shi. Bari mu ji wannan nasiha ta Malam Awwal, daga baya sai mu ɗora bayanin mu daga inda muka tsaya.
Ko kun san dalilin da ya sa aka ƙarfafi wannan drama da fina-finan Hausa kenan don a lalata, a gurɓata tunanin 'ya'yan musulmi mata? Yanzu al'adarmu a ina ne aka ce wai za a yi soyayya wai sai an yi rawa a cikin fulawa an yi wa ga dai iyayenmu, ni ban san sanda suka yi rawa da kakanninmu ba. Kuma yanzu a birnin Zaria ɗin nan akwai inda ke da fulawan da za a je rawa ne? Inda za ku san ba al'adarmu ba ne, akwai manufa a ƙarƙashin wannan abu. Wannan ya sa domin su ƙara samun zarafin ɓatar da mu, yau aka fitar da ana fassara fim ɗin Indiya da Hausa. Inda an binne wancan, to yanzu mutum ya ga kafira wacce ba ta ma da addini, tantagaryar ba magujiya da take bayyana jikinta a waje, ana magana da Hausa da ba ƙauya ƙauyen ƙayayau, za ta iya sa wannan abin ta kalla. Jiya na yi wa'azi a wani anguwa a Sabon Gari da dare, nake ba su labari, na dawo daga birnin Kebbi, na biyo ta Shagari kafin ɓille lamban tireta, mota ta samu matsala na tsaya. Yara 'yan ƙanana shekara 13, 12 haka suka zo da yawa, muna tattaunawa. Na farko da yaran nan ba sa sallah, ba sa kaza. Sai na riƙa ganin mata suna fitowa daga cikin gidaje, daga tsallake suna tsallaka suna shiga cikin gona. Jima haka sai su fito sai su koma. Sai ce waɗannan me suke yi? Sai ce duka kashi suke zuwa yi, ba ladabi. Na ce haka suka ce wai ai ba a yin bayi a cikin gidaje. Sun ce har da matan aure. Sai suka kyalkace da dariya suka ce in akwai wacce taimaka bi ta ku daidaita. ‘Ya'yansu sun san iyayensu mazinata ne. Kalli wannan bala'i. A lokacin na tambaye su nace kun san Ashek Abubakar Mahmudu Gumi? Suka ce ba san shi ba. Kun san Sheikh Dahiru Bauchi? Suka ce ba san shi ba. Kun san wani cikin malami? Suka ce ba san su ba. Nace kun san Rara? Suka ce eh mun san shi. To a daidai lokacin ne na fahimci cewa duka yaran nan suna da hansa da hannunsu. Sun ce ku ba ni lamba, sai suka ce ai babu layi a ciki. Na ce me kuke da shi? Suka ce kallo. Na ce kallon me? Wallahi duk fina-finai ne na batsa a cikin wayan, duka fina-finai na batsa, ƙananan yara. Na ce iyayenku ba su muku faɗa? Suka ce mai gari ma shi na kallo. Ci mai gari yana kallo, ce mutum shi gifan shi nan shi ka zama jikin wanga, suka nuna wata bishiya ne yaka harɗewa, shi ma yana duba abin shi ta baya maka tsaya muna kallon me shi ka kallo mai gari.
Kafin mu ci gaba, bari mu yi waiwaye adon tafiya. Ga wani yanki na bidiyo wanda muka ciro daga wani shiri da muka gabatar akan 'yan fina-finan Hausa tun a shekarar da ta gabata.
Kasancewar 'yan fim ɗin Shi kansa fim ɗin ya kishiyanci abubuwa da dama daga manufofin addinin Musulunci. Haka abubuwan da ake a cikin fim ɗin sun ci karo, sun saba da karantarwa fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama. Balma abubuwa ne da yawa waɗanda suke lalata tarbiyya a bisa mahanga ta malaman addini. Na biyu, za mu ga cewa mabiya al'adu, masana al'adun gargajiya waɗanda suke bawa al'adun Hausa kulawa, musamman dattijai masu shekaru, suna sukar abubuwan da suke faruwa a cikin fina-finan Hausa. Kullum suna kuka cewa 'yan fim ɗin sun kashe al'adun Hausawa, sun zo da wasu ɗabi'u wanda ba a san su a wajen Bahaushe ba, ko da ɗabi'u ne na Inyamuran kudancin Najeriya, Inyamurai da Yarbawa, ko kuma ɗabi'u ne na Turawan Yamma, ko kuma ɗabi'u ne na Indiyawa masu bautar gumaka. To baya ga haka, za mu ga cewa 'yan siyasa, musamman gwamnatoci masu ci a kowane lokaci, za ka ga suna yawan sa'insa da 'yan drama, kasancewar gwamnatocin sukan samu ƙorafe-ƙorafe daga mabiya daga ɓangarori da dama cewa 'yan fim ɗin suna sukar addini ko suna yin abubuwan da suke watsa tarbiyya. Idan muka koma baya, za mu ga lokacin tsohon gwamnan jihar Kano a Sheikh Ibrahim Shekarau, an kori wani ɗan wasan Hausa daga jihar Kano saboda tuhumarsa da ake da yin wata waƙa wacce ta ci karo da addini da al'ada. An samar da hukumar tace fina-finai ne da manufar tace irin abubuwan da ke faruwa a cikin fina-finan Hausa na rashin kyautawa, wanda hakan ba ƙaramin alkhairi ba ne ba, domin kuwa ɓanna dama in ba zai yi a hana ta gaba ɗaya ba, to sai a yi ƙoƙari a rage.
To fa 'yan uwa, kamar yadda kuka ji malam ya faɗa, matsalar 'yan fina-finan Hausa abu ne da kowa riga ya sani. Abu ne da tun malamai suna magana da tafiya ta tafiya aka waye gari gama garin mutane daga cikin masu kallon fina-finai da kansu suke ba da shaida akan ɓannar da ake a cikin fina-finai. Tafiya ta tafiya har aka wayi gari 'yan fim da kansu suna iya fitowa su ba da labarin ɓannar da ake a cikin fina-finai. Tun da jimawa na sha yin magana in ce fim yana ɗaya daga cikin hanyoyin da maƙiya suke amfani da su a faɗin duniya, ba iya Najeriya ba, wajen su lalata tarbiyyar matasa. Kasancewar fim ɗin wata hanya ce da za a iya ba da saƙo. Domin duk wanda zai ba da saƙo zai so ya amfani da wata hanya da tafi sauri, dandanan saƙon zai je ko ina kuma zai game mutane da yawa. To a wannan zamanin babu wata hanya da zaka bi sama da kai amfani da kafafen sadarwa na zamani, ta haka ne zaka iya wato ko isar da saƙonka. Kasancewar fim wani abu ne da mutane da yawa suke da ra'ayinsa. Bari in baku misali, zaka iya ɗaukar cewa ga wata unguwa nan ko ga wani gari nan yana ɗauke da mutane kimanin mutum 10,000. A cikin mutane 10,000 nan sai sa'a zaka iya samun 1,000 waɗanda ba su da akwatin talabijin. Idan ka duba kuma 9,000 nan da suke da akwatin talabijin, sai sa'a zaka iya samun 1,000 kuma ma waɗanda ba sa kallon fina-finai. Kaga kenan akalla ma iya cewa 80% na al'ummarmu sun raja a kan fina-finai, suna kallon fim. Kasancewar fim wani abu ne na ƙarya da za a shirya tatsuniya a zo a riƙa ba da dariya, akwai wani abu na wato nishaɗi da wani abu na barkwanci da wani abu na mai ɗaukar da ya hankali. Sai zama na cewa inda za ka tattara gidaje, za mu iya cewa mafi yawan gidaje suna ɗauke da me akwatin talabijin. Mutane suna kallon fina-finai kuma suna girmama wannan fim ɗin, suna ƙaunar waɗanda suke shirya waɗannan fina-finan. Kaga kuwa dole duk wanda ya san yana da so ya isar da wani saƙo, tallace yake so ya ba da, zai iya tuntuɓar 'yan fim. Ko a'a wata manufa ce ake so a cimma, za a iya zuwa a shirya fim sai a soka wannan manufar a ciki. Su kuma mutane ba tare sun sani ba, kwatsam sai su ɗauka. To ta wannan hanyar ne maƙiyanmu suke cimma da yaƙi a yanzu. Idan muka duba ɓannar da take faruwa a TikTok a yanzu, ma iya cewa sakamako ne na abin da aka kwaikwayo daga fim. Domin duk wanda zai maka rawa a TikTok, duk abin da ake a TikTok, in ka ɗauke masu ɗan jefa nasihohi jefi-jefi, za ka ga baya wuce ko dai comedy ne ko kuma a'a mutum ne ya zo ya bi wata waƙa yake ji. Za ka ga mutum ya ɗauko wata waƙa ko ta fim ko wacce ba a fim aka yi ta ba, yana yin irin abin da 'yan fim suke yi na bin waƙa, ko kuma yana rawa irin wacce 'yan fim suke yi. Duk da shi ba waƙa fim ɗin ya ɗauko ba, ko kuma ta fim ɗin ce amma shi ba a fim ɗin yake ba. Sannan wani kuma zai zo ya riƙa ɗaukar hoton rayuwarsa gashi nan a gidansa, wani ma ɗan shirya wani abu dai mai ɗan ƙayatarwa wanda zai ja hankalin mutane, shi ma kamar ɗan fim ɗinsa ne na minti 1 minti 2, shine TikTok ɗin. Kaga da wannan muke cewa duk rawar iskanci da ake da girgiza da fitina da ake a TikTok, result ne na fim, daga fina-finai aka samu wannan, kuma fina-finan na ƙasar Hausa. Wayannan fina-finan Hausa da su ne samari da 'yan mata suka sami wato ko training, da su ne suka samu tasirantuwa, aka waye gari suna yin irin waɗannan abubuwa. To da wannan ne za mu gane sakacin da hukuma take wajen karɓar irin waɗannan abubuwan na zamani in sun shigo ba tare da ta tantance su ko kuma ta bi wata hanya da ba za a cutar da tarbiyyar al'ummar ta ba. Idan muka duba matsalar TikTok cewa wasu ƙasashe irin su China irin su India sun haramta shi, me zai hana a Najeriya a ɗauki doka a ɗauki mataki? Dan me za a ƙyale 'yan TikTok suna yin abin da suka ga dama?
To wannan kaɗan ne duk daga cikin ɓannar da fina-finai suke mana. To uwa uba kuma ta dalilin fim wasu kwakwalwarsu za ta cushe su daina karatu. Mutum ba shi da wani lissafi a kansa. Yanzu wancan 'yan mata da malam ya ba da labari, ta za a su iya riƙe karatu? Banda fina-finai da sunayen mawaƙa babu abin da ke kansu. Kaga wata hanya ce ta daƙilar da al'umma. A hana su karatu sannan a gurɓata musu tarbiyya. Shikenan an mai da su maguzawa. To duk wanda yake so ya yi wa kansa ƙiyamun laili ya zama gwamnati a gidansa. Baka jiran gwamnati ta ce ta yi doka. A'a, ka zama gwamnati a gidanka. Ka bibi wayar matarka, wayar 'ya'yanka, ka tabbatar ka hana su yin abin da ya ci karo da shari'a. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya gyara mana, ya kuma shirya da mu, ya sa ƙarshen mu ta kyau, ka kare mu daga fitintunin zamani. Wa sallallahu mubaraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.